Canja mota. Sannan duk wanda kuma aka san ya saci dukiyar al'umma, a kwato ta, a kwato ta. Idan shugabanni ba su yi wannan ba, wannan iya daga cikin abin da ya sa matasa suke shirya dole sai sun yi zanga-zanga. Za su ga kun canja mota, kun gina sabon gida, wasu kuma sun je jirgi, wani an mai kwaskwariri gida a biliyan kaza. Shi kuma talakan nan yana neman abin da zai ci kawai, abin da zai ci kawai yake nema ya rasa. Tsakani da Allah, ce sai ka sai shinkafa 4,000, yar gida da muke da ita 4,000. Duk mutumin da yake da mata ɗaya da 'ya'ya biyar suna buƙatar shinkafa kwano ɗaya. To 4,000, abin da zai sarrafa ta duk talauci yanzu ya kasa mai 2,000. Dubu iya abinci ne. Ka gaya min mutanen da suke da arzikin da za su samu 10,000 kullum, suna ina? Suna ina? To kaga talaka ba zai jure ba. Kuma an daɗe ana faɗan maganar nan. Duk wanda ya gaya muku sai ku ce maƙiyinku ne. Duk wanda ya ce muku a gyara sai ku ce maƙiyinku ne. Kuma ya za a yi a yadda Najeriya aslan take da arziki, shugabanni za su biyo su lalata ta har ma ta dawo ba ta da arzikin, har ta zama ƙasar tana rayuwa ne gaba ɗayanta akan bashi? Ku kuma kun dankare daloli da naira a gidajenku, wanda ba naku ba ne, na ƙasar ne. Kamata duk wanda ya riƙe mulki a kalle shi ya fito da abin da ke hannunsa don a ceci wannan ƙasar. Amma in ba haka ba, wallahi talakawa ba za su jure ba. Kuma duk wani policy da za a kawo Najeriya ba zai amfani ba, illa iyaka a dawo mana da subsidy. Wannan zai taimaka ƙwarai yadda ya kamata. Illa iyaka ya zanto cewa a shiga cikin harkar kasuwa, duk wani ɗan kasuwa da yake zalunci shi ma a hana shi. Wannan dalar da muke gani, naira nan da muke gani, ta fi mutunci a gurin mu, a kimanta ta.